Shirka ka kiyaye ta, ka ji tsoron shirka. Akwai babban shirka ta zahiri, yace wallahi ka ji tsoro, shine ka riki wani abu abun bauta, ko mutum ko dutse. Allah baya gafarta shi. Kana roƙon wani ya biya maka buƙata. Ka duba yan bidiya fa, su bar Allah ta'ala suna roƙon wani, ko wali ko shehi, wai shine zai biya musu bukatansu. Suna tamanin aljannan su a wajen wani ba wurin Allah ba. Duka wannan shirka ne. Suna tsoron azabar wutar jahannama daga wani ne zai kare su, ba Allah ne zai kare su ba. Suna son wani kamar yadda suke son Allah. Duk shirka ne. Kai suna son ma shehunensu da waliyansu galibinsu fiye da yadda suke son Allah. Don an taɓa Allah hankalinsu ba tashi, amma idan aka taɓa shehunensu hankalinsu yana tashi, suna raddi. Amma ba mu ji inda aka taɓa Allah suna raddi ba. Kai akwai matsayin da zaka kai ma ka zagi Allah ma, wallahi suna yi. Mutum ka je yana cewa wai Allah mugu ne, kar ka yadda da Allah. Kuma shi kuma shehi ne a cikin bidiyan. Zaka shi ya haye, shi zai iya yi, amma kai kuma tunda baka kai matsayinsa ba, wai ba za ka yi ba. To kaga kana gaba gaba, kana ƙara halaka kenan, kana ƙara halaka. Wannan shirkan Allah bai zai gafarta mata, bai zai gafarta ta. Amma duk abin da ba shirka ba Allah yana gafarta shi. Yasa idan mutum ya mutu bai tuba daga laifinsa ba, ba za ka ce dan wuta ba ne. Shine abin farin cikin in dai ya kuɓuta daga shirka. Wa man yamut wa lan yatub an dhanbihi fa amruhu mufawwadun li rabbih. Duk wanda ya mutu bai tuba daga laifin da yake ba, kamar da al'amarin sai zuwa ga Allah, in dai ba shirka ba ne, kar ka ce dan wuta ne. Wa man yamut wa lan yatub an wizrihi fa fawwid ila Allah jami'a amri. Al'amarin sa yana wurin Allah. Ba ma cewa wani dan wuta ne ko wani dan aljanna ne, amma duk mai ayyuka na gari muna tammata masa aljanna. Wanda yake munanan ayyuka kuma muna tsorace masa wutar jahannama, muna nema masa gafara, Allah ya gafarta masa. Amma ba za mu ce wani dan aljanna wani dan wuta ba ne, shine aqidan Ahlus sunna. Amma dan bidiya yanzu za su ce wani dan aljanna, suna kyautan aljanna ma, kuma za su ce maka wani dan wuta ne, har su rantse da Allah. To kaga dan bidiya baya karatu, bai san aqida ba, bai san ibada ba, bai san Qur'ani ba, bai san hadisan manzo sama ba. Wallahi galibin su fassara kawai suke yi, ba wai sun san, kuma ba malamai ne suka koya musu ba, tatsuniyoyin nan ake koya musu. Amma haƙiƙanin alqur'ani da hadisi din ba koya musu ake yi ba. Shi yasa suke bata kuma suke badda mutane. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye shirka.